Hi guys, Assalamu alaikum. So kamar yadda kuke yin daga nan, za ga ultimate top down analysis for beginners, like za mu ga price action and smart money concept. So insha Allah in this video zan nuna muku step by step yadda za ku fara yin top down analysis as a complete beginners. Sannan kuma wannan like strategy da zan nuna muku, za ku iya apply na shi a kowane kalan strategy kake amfani da shi. Either kai price action trader ne ko kuma like smart money trader, aka ICT trader, like za ka iya apply na shi duka. Kun gane ba? So idan muka duba abubuwan da like zan yi guiding naku, za mu ga na farko za mu bayani akan like market direction, and then kuma liquidity level, sannan kuma still za mu bayani akan POI level, ma'ana point of interest. Let's say mu ɗauka like kalan order block ne, kalan like breaker block ne, kalan fair value gap ne, duka wannan na muku bayani akan su. Idan baka samu ka kalla ba, za ka iya duba like previous videos na da nayi, insha Allah duka za ka samu kalla. So wannan bidiyon da zan muku like kusan bidiyo ne wanda yana da matuƙar amfani. Idan kana so ka san yadda zaka dinga yin top down analysis, so ya kamata ka tsaya kalla wannan bidiyon from A to Z. And then kuma ka manta ku danna mun subscribe da like a wannan bidiyon. Alright, idan muka duba daga nan yanzu, like mun riga mun shigo cikin chart. So before na fara nuna muku, akwai dan bayani da zan muku. Idan muka duba, like akwai different different time frame da mutum zai iya amfani da su. Mostly mutane like za ga wasu na amfani da kalan monthly time frame, wasu na amfani da weekly time frame, wasu na amfani da daily time frame wajen yin top down analysis. So abu na farko ma dai da ya kamata ka fara sani, shi top down analysis like zai baka dama ne like ka san market complete, yadda like direction din market yake, maybe external and internal structure na market. Sannan kuma zai baka dama ka dinga samun sniper entry, domin idan ka iya top down analysis ma, maybe za ka iya samun 1 is to 5, 1 is to 10 ko kuma 1 is to 20 a trading definitely, kamar yadda kuka sani. So top down analysis like yana da matuƙar amfani, kuma zai dinga taimaka maka like wajen samun like setup mai kyau a trading. Kun gane ba? Like akwai opportunity kala kala akan top down analysis. So amma abu na farko, kamar yadda na fara muku bayani akai like kalan time frame da ake amfani da su, maybe kalan monthly, kalan weekly, kalan daily. Kun gane ba? So ku yanzu zan muku bayani ne like as a day traders. Wannan zan muku bayani ne yadda za ka yi top down analysis as a day trader kawai. So kun san me ake nufi a day trader? Wanda maybe zai shiga trading like kalan ba zai wuce 24 hours ba ka trade. Kun gane? Sometimes kuma 1 hour ma, 2 hour, 3 hour mutum ya yi trade din shi ya fita. So shine strategy da na nuna muku inda za ku dinga top down analysis. So amma still bari dan muku kuma wasu bayanai haka wanda za su taimaka muku a sauran strategies din ma. So na farko, yanzu misali ka ɗauka maybe yanzu mun shiga sabon month. Idan muka duba, so maybe a yau da muka shiga sabon month, so za ka iya fara zuwa like ka je ka fara duba monthly, ka je ka analyze like akan monthly time frame, wanda a wannan monthly time frame ɗin nan za ka yi predicting ne tun daga farkon wannan watan maybe zuwa ƙarshen shi, su wane ne kake expecting za su fi yawa a market ɗin ne, either buyers ne ko kuma sellers ne. So wannan idan ka je kai so ɗaya a wata ya wadatar, so ɗaya a wata ya wadatar. Idan ka je ka duba like monthly time frame, kai predicting complete wannan watan tun daga farkon shi zuwa ƙarshen shi, zuwa ya za su fi yawa. Ka gane ba? Idan maybe ka yi predicting like maybe buyers ne, so ka san maybe wannan month ɗin ila kawai zaka fi tunanin buy ne. Idan kuma ka yi predicting like maybe sellers ne, so ka san kila wannan watan zaka fi tunanin like sell ne. So wannan like komai yana iya canzawa, amma dai at least ya kamata ka san menene kake kallo a trading. So wannan idan ka kalle so ɗaya, like ya riga ya wadatar. And then kuma na biyu, maybe weekly time frame. Shi kuma weekly time frame, like maybe for example yau ka ɗauka yau Monday. So yau Monday, so shi ma zaka shiga weekly time frame, like kai analyzing, kai complete like overall din wannan week din, me kake expecting, su waye like za su fi yawa a market din ne, maybe buyers ne za su fi yawa ko kuma sellers ne. Shi ma idan ka yi shi like so ɗaya a sati ya wadatar, sai kuma wani next week. Kun gane ba? So amma kuma as a normal day trader, kullum idan ka tashi ya kamata still kai top down analysis. Shi kuma wannan analysis ne wanda zaka fara yin shi, let's say, da kan maybe daily time frame, da kan daily time frame. So amma before nan, bari muku bayani akan like three type of time frame da muke da su wanda zaka dinga amfani da su as a normal day trader. Na farko, kamar yadda muka sani, as a normal day trader muna da higher time frame. Higher time frame naka shine zaka ɗauke shi a matsayin me? Shine zaka ɗauke shi a matsayin daily time frame. Daily time frame kawai shine higher time frame naka. Ina fatan kun gane. And then number two kuma shine me? Shine like lower time frame. Shi kuma lower time frame maybe shine zaka ɗauke shi a matsayin like maybe 4 hour and 1 hour. Kun gane ba? Sannan number 3 kuma, like zamu ce micro time frame. Shi kuma micro time frame, like zaka ɗauke shi a matsayin 15 minute like da kuma 5 minute. So like wayannan time frame ɗin, kaga na farko, like maybe daily time frame, like zaka duba buyers ne da suke daily time frame, maybe like bullish buyers ne ko kuma bearish buyers ne. Abin kawai zaka identify kenan A daily time frame maybe kuma za ka haɗa like da kalan draw on liquidity da sauransu. Kun gane ba? Like ka dai san su waye like a wannan ranar conflict su waye suka fi yawa. Abin kawai za ka identify kenan a daily time frame. Sannan na biyu kuma, like kamar da na gaya muku, shine za mu ce maybe like lower time frame ko lower time frame namu shine na gaya muku 4 hour and 1 hour. Shi kuma abin da zaka identify, like duk wani analysis ma da zaka yi, duk wani analysis da zaka yi, zaka yi shi ne between wa'annan time frame din guda biyu, ma'ana 4 hour da 1 hour. Idan kana so kuma zaka iya selecting guda ɗaya. Kun gane ba? So amma sun ne like time frame na analysis idan kana so ka dinga samun like setup mai kyau kenan. And then na ƙarshe kuma shine zamu ce like maybe zamu ce lower time frame, I mean micro time frame. Micro time frame shine like 15 minutes da 5 minutes. Shi kuma like zaka dinga amfani da shi maybe wurin ƙara samun confirmation da kuma wajen entry. So wannan sune time frame da zaka dinga amfani da su. Na gaya muku number one, higher time frame naka shine daily, and then number two, lower time frame naka kuma shine me? Shine 4 hour and 1 hour. And then number 3 kuma micro time frame, shi kuma shine 15 minutes and 5 minutes. So duka na muku rabe-raben su, amma kawai like time frame da zaka dinga entry a ciki as a normal day trader shine zaka dinga entry ne within like 15 minutes or 5 minutes. Ka kuma da wannan. So yanzu kuma bara mu shiga cikin chart sai mu dan fara dubawa. So idan muka duba yanzu, zamu ga like yanzu muna kan forex market ne, and then wannan top down analysis din zaka iya apply nashi a kowane financial market kake trading. Kowane financial market zaka iya apply nashi. So na farko idan muka duba yanzu muna kan daily time frame. So a daily time frame, like zaka yi duba like bias ne, zaka duba bias kaga like su waye a ciki, maybe bullish bias ne ko kuma bearish bias ne. Ina fata kun gane. So abu na farko idan muka duba like in the direction din market din ne, like zaka dan yi draw on liquidity. Maybe za muna expecting trade din kila zai zo zai tapping wannan liquidity. Kun gane ba? So amma before nan zaka duba like abubuwan da suka faru a baya. Idan muka duba daga nan, za mu ga like daga nan market nan complete, like nan ya taho bearish trend, and then kuma nan ya ɗan yi pushing up ya tafi bullish trend, like nan ya yi pullback, and then ya ƙara zuwa ya ƙara taking wannan. Nan mun ƙara tafiya bearish trend. Daman overall ɗin market ɗin a nan yana tafiya bearish trend ne idan muka duba daga nan. So and then kuma daga nan muna expecting like trade ɗin ya koma bullish trend. So kuma muna expecting a nan ya dawo wannan original consolidation ɗin nan idan kai switch a lower time frame. So nan kawai muna expecting trade ɗin maybe ya zo nan ne. Already ga draw on liquidity namu nan da muka yi a nan. So kawai for now mu abin da muke expecting a daily time frame, muna expecting daily time frame like zai ci gaba da tafiya bullish ne, kamar yadda muke gani ga wani strong candle nan ya bada, ga wani strong candle nan ya bada, kamar yadda muke gani daga nan zamu gani like gashi kuma nan yayi closing the body kamar yadda muke gani. So muna expecting maybe another candle idan ya fito maybe zai iya ƙara zuwa nan. And then kuma zaka iya amfani maybe da previous daily low da kuma previous daily high, maybe daily candle kenan, domin shi ma akwai liquidity. Like nan zaka identify duk wani zone zone da akwai liquidity. Kun gane ba? So yanzu for example kawai a ce a nan a daily time frame like mun duba bias namu, muna predicting like market ɗina ta ci gaba tafiya bullish ne. So ka kenan a yau abin da muke tunanin zamu a market ɗin, kawai a yau muna expecting kawai zamu buy ne kawai. Buy kawai shine abin da muke expecting yau a wannan market ɗin. Buy kawai shine opportunity na kan na yau, idan ba wai market ta canza direction ba. Idan kuma ta canza direction sabanin kai abin da yake tunani, maybe kai ma za ka iya binta direction da ta koma ko kuma ka haƙura trade ɗin. Kun gane ba? So shine. So for example yanzu za mu yi switching kuma zuwa 4 hour time frame. Idan muka duba daga nan, like ƙarshen mun yi switching zuwa 4 hour time frame. So a 4 hour time frame a nan ne zaka fara like analysis ɗinka. So abu na farko zaka identify ɗin liquidity sosai sosai. Abu na farko zamu duba daga nan, zamu zo kan wannan level ɗin, like daga nan point ɗin zuwa nan, zuwa nan, zuwa nan. Nan ya bamu wani pattern da muke cewa ABCD pattern, kamar yadda muke gani. Like na muku bayani akan wannan pattern ɗin. So duk wani analysis namu a nan zai kasance within wannan pattern ɗin ne, within wannan pattern ɗin ne, tunda nan ne muke targeting like trade ɗin ya zo. Kun gane ba? So abu na farko, akwai bidiyon da na muku bayani akan roll liquidity da kuma sweep liquidity. Idan ba kalla wasu, maybe zaka iya zuwa ka je ka kalla. So na farko idan muka duba daga nan, yanzu na akwai liquidity a wannan high ɗin nan, kamar yadda muke gani. Za mu ga abin da ya faru, like trade ɗin ya zo ya yi taking wannan liquidity, ya zo ya yi taking liquidity wannan area. After ya zo ya yi taking liquidity wannan area, sannan ga wani like strong candle nan ya bada, nan ya yi closing the body. So ya yi closing the body. So a nan da ya mana closing the body, abin da muke expecting, maybe muna expecting market din za ta ci gaba tafiya bullish ne. Kun gane ba? Nan muna expecting market din za ta ci gaba tafiya bullish ne. So like za ka yi apply like different abubuwa kamar nan, kamar na ga muku, like akwai POI, maybe kalan order block ɗinka ne, maybe fair value gap ne, maybe breaker block naka, duka za ka yi apply nasu. So amma abu na farko a nan za ka fara identify din like liquidity ne. Idan muka duba daga nan level ɗin, za mu ce akwai me? Da kan level ɗin akwai external liquidity. So yanzu wannan za mu cire wannan kawai, tunda already ya riga ya take liquidity. Kun gane ba? Like yanzu kawai zaka dinga identify liquidity wanda ba a yi taking money. Kun gane ba?
So yanzu ga liquidity mu nan, za mu gani wannan external liquidity and external liquidity. And then nan bayan ya zo ya taking wannan high ɗin nan, ya mun me? Ya mun wani offering fair value gap. Kuna gani ba? Ya mun wani offering fair value gap. Idan ba ku manta ba, a bidiyon da na muku bayani, like idan ya zo ya like nan ya closing the body and then kuma ya baka wani offering fair value gap, so ana expect raw liquidity ne, ma'ana maybe ya ƙara zuwa kuma ya ƙara neman wani another liquidity. Kamar yadda muke gani, for now wannan shine liquidity mu wanda maybe muke targeting. So amma zaka yi identify between wannan liquidity range ɗin nan, idan muka duba wannan external liquidity range nan da kuma external liquidity range ɗin nan, high and low, ko ba haka ba? So within wannan like level ɗin nan, wannan shine abin da zaka yi. Sai maybe kuma zaka iya using the like Fibonacci naka from like nan, sorry, zaka iya using the Fibonacci naka from nan low din to nan high din, kana expecting ya zo maybe zuwa 50% level din. Kun gane ba? So for now idan kai haka, maybe a wannan time frame ɗin nan, like zaka fara, maybe kuma zaka iya switching like zuwa 1 hour time frame. Idan muka yi switching zuwa 1 hour time frame, za mu ga gashi nan, wannan shine like abin da muka identify. Wannan shine wannan fair value gap nan. Za mu ga gashi ma like ya zan zo ya yi tapping fair value gap din. So yanzu nan as a normal trader, na gaya muku, anytime idan ka identify high and low na range ɗin nan, zaka bari ya zo zuwa 50% level naka ne. Kun gane ba? Musamman nan da nan muka identify, sai mu zo mu duba ina ne fair value gap namu. Like maybe wannan shine fair value gap namu kamar yadda muke gani. So maybe muna expecting ya zo zuwa wannan like fair value gap, tunda nan muna looking buy ne. So za mu jira shi ya dawo zuwa ina? Zuwa discount level namu, ko ba haka ba? So yanzu like za mu jira trade din a wa'annan lower time frame ɗin na guda biyu. Like wa'annan high time frame ne, amma mu a nan mun kira su lower time frame, ma'ana 4 hour da 1 hour. Zaka jira ya zo nan, ya zo ya tapping wannan level ɗin nan. Kun gane ba? Before ka like attempt din zaka yi buy ne ko ma me, anytime ka dinga jiran confirmation. Ko da trade ya wuce ka, wannan ba abin damuwa ba ne. Ko da trade ya wuce ka, wannan ba abin damuwa ba ne. Dai kasance like ka jira setup mai kyau. Kun gane ba? So idan muka duba for now, yanzu za mu jira trade din ya zo ya tapping wannan level ɗin nan a wannan high time frame namu. Za ka tsaya a wannan high time frame din ya sai maybe ya zo. Kuna gani? So za mu ga wannan shine 4 hour fair value gap nan da muka zana. So nan wasu maybe za su iya expecting buy. So amma kai dai kawai kai like ya kasance kana discipline, babu ruwanka da wannan fair value gap din. Ko da yayi expecting yayi sama, kakka dama idan trade din ya wuce kai. Kasance like sai ka jira shi ya shigo zuwa wannan point ɗin nan, ya zo zuwa wannan level ɗin nan, discount level ɗin nan. Ko da kanan din like ya ci gaba da tafiya koma buy kawai. So ka haƙuri, setup din ya wuce ka, sai ka jira wani setup. Ya kasance kana like kana discipline, kana following duk wani rules naka da ka zana ma kanka. So yanzu wannan fair value gap din shine like level din da muke expecting maybe trade din ya zo. Kuna gani ba? Kun ga kenan wannan, kun ga like ya zama trap kenan. Kun ga tunda like mostly traders sun yi expecting wai sun yi buy da kanan zone din, sai kuma bai yi expecting ba, like aka samu wani aggressive move. So sai ya zo sai pushing like zuwa wannan fair value gap ɗin nan. So after ya zo wannan fair value gap din, idan muka duba yana tapping wannan fair value gap din, yana tapping, kun ga nan like nan ya dan wuce mu. So amma kai a lokacin wannan bearish candle ɗin nan, a lokacin da ya tapping, so kawai za ka yi switching zuwa lower time frame naka. Tunda yanzu kana kan 1 hour ne, maybe za ka yi switching zuwa 5 minute time frame. Yana tapping, immediately yana tapping za ka yi switching. Kun gane ba? So idan muka duba, like gashi nan ya zo 50% level namu. So kuma gashi like ya zo ya tapping wannan level din. So kai yanzu daman kana targeting zuwa wannan high din ne. So kaga idan muka duba daga nan, za mu gani shi sa na ga yana yin tapping, kawai kai switching, sai ka je ka koma lower time frame naka, ka je ka draw displacement and then ka draw like fair value gap ko kuma wani like POI ɗinka, maybe order block ko kuma breaker block. So idan muka duba daga nan level din, za mu ga ga dan wani point nan, maybe from wannan high din za mu ga inda trade din ya zo ai, like sorry, daga wannan high din zuwa nan. So nan ya riga ya yi taking wannan high din. After ya taking wannan high din kuma, za mu ga sai mana wani offering fair value gap. So next candle din da ya fito kuma, candle din da ya zo ya tapping wannan fair value gap din, so kai kuma daga nan ne za ka yi looking buy. Kun gane ba? Let's say idan kana neman sniper entry, za ka iya buy tun daga nan level ɗin nan, maybe kai targeting har zuwa wannan high din. Kuna gani ba? Za ka yi targeting har zuwa wannan high din. So definitely za ka jira kan idan dai kana da haƙuri, amma zai iya zuwa ya je tapping wannan level din naka, ya kasa stop loss naka ya kasance nan a sannan. So za mu ga shi almost 1 is to 7. Za mu ga idan ka shiga tun daga wannan level din, so za mu ga like ga inda trade din ya fara playing, like ya fara baka profit naka. Za mu gani gashi nan. So saboda nan abin da yasa za ka sa shi a nan ƙasa, ka sa shi ƙasan nan, saboda me? Saboda a nan akwai liquidity ai, ga wani liquidity nan. So saboda ko da trade din ya ƙara zuwa ya zo ya take liquidity nan, still za ga ba lallai a fitar da kai a trade din ba, za ga ya ci gaba da tafiya sama. So anytime ka dinga identify liquidity sosai kamar yadda muke gani. So kuma kalan wannan like setup ɗin nan, like za ka samu sniper entry kamar yadda muke gani. So Za mu ga yadda like trade ɗin zai playing. So kamar yadda kuke gani, gashi za ku gani, za mu ga like almost 1 is to 7. So kun ga wannan sniper entry ne. So kalan wannan setup ɗin kan like definitely idan already idan kun san idan sniper entry kake nema a trading, so dole zai kasance like kana da haƙuri, kana da haƙurin da zaka iya jiran wannan trade ɗin. So amma kamar yadda muke gani, a kalan wannan setup ɗin, a one trade zaka iya amfani da shi like a growing small account naka, maybe from $100 ma to more than $1000, ko kuma idan like prop firm ma ka ansa, zaka iya passing nashi a one trade. So amma wannan sai ya kasance like kana da haƙuri ne. Wannan sniper entry ne, sniper entry ne. Za mu gani wannan level ɗin nan, anan ne zaka fara, like wannan shine first take profit naka, and then kuma wannan shine second take profit naka. So maybe idan ya zo nan, zaka yi break even, kai moving stop loss naka zuwa sama. Kun gane? Idan kuma ya zo nan, already zai tapping stop loss naka. So wannan shine yanda za ku dinga top down analysis. So za ka yi apply like abubuwa kala kala kamar yadda na muku bayani. Like za mu gani daga nan. So za ka yi apply abubuwa kala kala a trading, amma idan muka gani, za mu ga like wannan setup ne wanda za ka samu sniper entry. Like yanzu maybe zai breaking har wannan high ɗin nan, za mu ga daga nan like shi creating wani equal high liquidity, za mu gani. So maybe ya dawo ya tapping wannan fair value gap ɗin, sannan kuma still ya ci gaba da tafiya bullish. So wannan shine like step by step inda za ku dinga yin top down analysis. Kamar yadda na nuna muku, wannan su ne abubuwan da like za ku yi apply. Wannan strategy ne wanda za ka iya amfani da shi a price action ko kuma SMC, aka ICT strategy, like duka abu ɗaya ne. Kun gane? Duka za ka iya apply na shi. Sannan kamar yadda na gaya muku, like za ka yi da market direction. So market direction anytime shine abin da zai dinga nuna maka like wani hali market take ciki. Dole za ka identify like maybe bullish direction ne haka kamar yadda muke gani, ko kuma like maybe bearish direction ne haka kamar yadda muke gani. So dole za ka identify market direction. Sannan kuma kamar yadda muke gani, akwai liquidity zones. So na muku bayani akan liquidity sosai. Muna different different type of liquidity. Akwai dynamic liquidity, wanda mostly zaka dinga amfani da dynamic liquidity a kowane trade naka. Shine liquidity da wanda yake under like internal range liquidity da kuma external range liquidity. Sannan kuma akwai me? Akwai static liquidity. Shi kuma static liquidity, most of the time zaka dinga amfani da shi ne like wajen ƙara samun confirmation a cikin trading. Let's say shine maybe liquidity wanda yake under like equal high da kuma equal low, maybe support and resistance liquidity. Kun gane? Maybe like Fibonacci level liquidity. Like duka na muku bayani akan wannan, za ku iya zuwa ku je ku duba. Wannan shine muke ce mai like static liquidity. Sannan kuma akwai POI wanda zaka dinga amfani da su most of the time. Like zaka dinga identifying like maybe POI din kalar sai order block naka. Order block shine yake matsayin supply and demand. And then zaka dinga like identifying, let's say, fair value gap naka, maybe BC fair value gap ko kuma CBB fair value gap. Sannan kuma akwai breaker block, wanda shi ma maybe bullish breaker block ko kuma bearish breaker block. So duka zaka apply wa'annan abubuwan like kala kala, duka zaka apply nasu a trading. Kar ku manta, anytime na gaya muku, as a normal day trader zaka fara top down analysis naka ne from one hour time frame, from like daily time frame. From daily time frame zaka fara top down analysis naka. Maybe zaka dawo like zuwa 4 hour and 1 hour, kai analyzing naka komai da komai, sannan kai switching zuwa like 15 minutes and 5 minutes, kuma ka nema setup naka, sannan kai entry. So dole ya kasance like kana da haƙuri. Sannan a daily time frame nan, maybe zaka iya apply, like zaka duba bias naka kamar yadda na muku bayani. Sannan maybe zaka yi like draw on liquidity da sauransu. So wannan strategy duka zaka iya apply na shi a kowane kalan like strategy kake amfani da shi. Still zaka iya using da kalan like trend line, ka zazzana trend line naka idan kai trend line trader ne, ka samu breakout, ka samu retest da sauransu. So ina fata kun daɗin wannan bidiyon. So wannan shine. Duk wani wanda yake so ya shiga one on one mentorship nawa zai iya min DM. Like aka duba ƙasan wannan bidiyon description akwai link, zaka iya claim, zaka iya ka duba ƙasan wannan bidiyon description akwai link, zaka iya min DM. Peace out.